An yi abin da ya kamata a yi da kuɗin kenan. Dama don a taimaki talaka aka yi, kuma duk wanda aka sa auren nan talaka ne. Kowane lokaci duk abin da gwamnati ta zo da shi, wani zai iya cewa ba shi ake da buƙata ba. Amma duk wanda ka ji ya ce ba shi ake da buƙata ba, ba shi da ƴa budurwa ko ba shi da ƴa bazawara tana zaune, an ɗaga auren, an ɗaga, an ɗaga, sai sakamakon ba a samu damar da za a yi mata 'yan kayayyakin nan da ake yi ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na zo ne in yabi gwamnati akan harkar nan da ta zo da shi na shirin auren zawarawa da ake shirin gabatar da shi daga kowane lokaci daga yanzu. Zahiri wannan shiri da gwamnati ta zo da shi ba kowa zai yi farin ciki da shi ba, sai wanda yake da ahali, yake da ƴa ko yake da ƙanwa, ya zamana ɗawainiyarta tana kansa. Yanzu a ce kuma ga shi gwamnati ta zo ta ɗauki wannan ɗawainiyar za ta yi masa shi. Ko da yana da kuɗin, yana da abin da zai yi, to wannan zai iya zuwa ya sa ya yi amfani da kuɗin a wani ɓangare na daban. Shi kanshi wannan wani abu ne wanda ya kamata a yabi gwamnati.
Ba ka ganin cewa akwai abubuwan da al'umma suke buƙata ba auren zawarawa ba, duba da yanayin da ake ciki na matsin rayuwa a yanzu?
Ai kowane lokaci duk abin da gwamnati ta zo da shi, wani zai iya cewa ba shi ake da buƙata ba. Amma duk wanda ka ji ya ce ba shi ake da buƙata ba, ba shi da ƴa budurwa ko ba shi da ƴa bazawara tana zaune, an ɗaga auren, an ɗaga, an ɗaga, sai sakamakon ba a samu damar da za a yi mata 'yan kayayyakin nan da ake yi ba. Amma duk wanda wannan ya shafe shi, aka zo Allah ya taimaka ya samu dama aka sa ɗiyar shi a ciki, ba yadda za ka zo mai da challenge akan wannan abin, ka nuna mai ba abu ne wanda ya kamata a yi ba, shi kanshi zai iya yaƙar ka akan wannan maganar da za ka zo da ita.
To amma ana ganin cewa kuɗin da gwamnati ta ware za ta yi wannan auren zawarawa kuɗi ne da gwamnatin tarayya ta bayar domin rage wa talakawa raɗaɗi duba da matsin rayuwa da aka shiga. Kana ganin kamar ba an karɓa da hannun dama ba ne ba aka ba da shi da hannun hagu?
Abin da ya kamata a yi kenan, dama gwamnati ta ba da shi don a rage raɗaɗi. To rage raɗaɗi, an ɗauke ma wata ɗawainiya da ta zama ma wajibi a kai, an gwamnati ta ɗauke ma ita. To ai an bayar, an yi shi ne da an yi abin da ya kamata a yi da kuɗin kenan. Dama don a taimaki talaka aka yi, kuma duk wanda aka sa auren nan talaka ne. Kaga abin da ya kamata a yi dama haka aka yi da shi.
Kar fa jama'a su ce ko kai ma dan kana cikin wannan gwamnatin kuma ka shiga cikin maybe auren zaurawan ne shi yasa kake ban shi.
Ina cikin gwamnati amma ban shiga auren zawarawa ba sakamakon, amma mu ma kowane lokaci inda aka ci gaba da yi muna nan za mu shiga.
To a ƙarshe wanne saƙo kake da shi?
To saƙon da nake da shi, zan yaba wa gwamnati bisa wannan tsare-tsare da ta zo da shi, kuma yana da kyau duk wani abu wanda zai shafi talaka, in dai zai shafi talaka, gwamnati ta mai da hankali a kansa domin a ɗauke wa talakawa abubuwa, saboda tsananin da ake ciki na wannan yanayi da ake ciki, mutane ana cikin matsananciyar rayuwa. Yana da kyau gwamnati, akwai shirye-shirye da muka sani sosai wanda gwamnati ta shirya. To wannan yana da kyau gwamnati ta mai da hankali a kai, duk wani abu da aka san zai shafi talaka a mai da hankali a kai, kuma a yi shi bisa tsari, bisa doka, kuma a bi shi kuma a bibiye shi, don duk abin da aka yi shi a tabbata ya je inda ya kamata ya je.